Kana neman wanda ya cancanci zaman lafiya da kwanciyar hankali da lasisi na Ƙur'ani mai girma, ka samu wanda baya shirka. Wayannan abubuwan guda biyu manya waɗanda muke gogoriyo wajen neman su, to Allah ya ce ga hanyar neman su, ga hanyar samun su. Kiyaye tauhidi da imanin ka ga Allah. Yi ƙoƙari ka ɗora duk abin da za ka ɗora akan tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, za ka tabbata akan shari'a kuma za ka ci gaba da wanzuwa cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ina fatan mun gane. To wannan nau'in na tafsiri, kun ga sahabbai wa suka zo suka nemi ya fassara musu? Manzon Allah. Wannan maganar da manzon Allah ya yi riwaya ce yanzu aka rawaito mana a hadisi, wacce ɗan Kala Kato bai yi imani da ita ba. Shi kuma Annabi Muhammadu da me ya fassara? Da Ƙur'ani. To kun ga wannan shine, wannan ayat ta haɗa kalolin at-tafsir bil ma'thur. Tafsiri wato fassara aya da wata aya ‘yar uwarta kuma ta harshen Annabi Muhammadu. To wannan shine tafsirin da ya fi kowanne tafsiri daraja. Ina fatan mun gane. Ka samu aya tana fassara maka aya, ko ka samu wato maganganun Annabi Muhammadu suna fassara maka aya. To ba fassarar da ta kai wannan kima. Ita ce ‘yan ƙalaƙata suka bijire suka ce allambur ba su yadda da ita ba. Su a basu su ne za su iya fassarawa, amma shi Annabi ba su yadda ya fassara ba. Alhali kuma mandate ɗin akan shi yake. Shi Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ya bawa wannan damar ta in ya zo da ƙur'anin, to kuma aikin shi ne ya zo ya fassara shi, ya yi ƙarin bayani akan abin da zai mai. Shi yasa manzon Allah ya fassara Alƙur'ani ta hanyoyi daban-daban. Wasu ayoyin da baki kamar haka manzon Allah ya fassara su. Wasu ayoyin aikin manzon Allah ne ya interpretating ɗinsu. Wasu ayoyin kuma ayyukan da ake yi a gaban manzon Allah, ya zira ido ko ya ce yayi, ko ya dariya, ko ya endorsing, ko ya stampi, dukkan su fassara Alƙur'ani ne. Saboda Annabi Muhammad an yi masa annabta yana ɗan shekara 40, ya shiga cikin shekara ta 41. Tun da ya zama annabi Alƙur'ani ya fara saukowa a kan shi, to rayuwar shi ta koma kan fassara abin da Alƙur'ani yake zuwa da shi. Shekara 40 kafin Alƙur'ani ya fara sauka, wannan manzon Allah yana amfani ne da lissafin shi da tunanin shi da shiryar da Allah ya kimsa masa. Amma Ƙur'ani yana sauka, to gaba ɗaya rayuwar manzon Allah ta koma kaco kaf ɗinta Alƙur'ani ne. In ka ga manzon Allah ya furta, Ƙur'ani yake bayani. In ka ga manzon Allah ya aikata, fassara abin da Ƙur'ani ya ce ya yi shi. In ka ga manzon Allah an yi a gaban shi ya zira ido, fassara abin da Alƙur'ani ya ce ya yi ce. Shi yasa da aka tambayi Ummuna Aisha, aka ce ke ce matar Annabi wacce kika fi kowa kusa da shi, kin san rayuwar shi, kin san ciki, kin san waje, kwatanta mana yaya rayuwar manzon Allah take, yaya ɗabi'unsa suke. Sai ta ce dirka shi, ai ba zai ɗauku ba. Sai ta ce kai baka karanta Ƙur'ani ne? Sai ce ina karantawa mana. Sai ta ce je ka, duk abin da ka gani a Ƙur'ani shine ɗabi'ar Annabi Muhammad. Wannan shine abin mamaki a ce an samu musulmi da yake jin shi bai yadda da wannan ba, bai yadda da wannan ba. To don girman Allah, ina kake so ka ɗauki manzon Allah ka kai? Ma'ana manzon Allah kawai tunda Qur'ani ya sauka sai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ja bakin shi gum, bai ƙara cewa komai ba. Sai da ya ayyuhal muddathir ta sauka, sannan sai karanta, ita ma sai shiru, sannan sai aka ci gaba da saukar da Qur'ani. Iyakacin abin da manzon Allah yake kenan. Ina fatan mun gane. To ma'anar yadda ɗan ƙalaƙata yake ɗaukar manzon Allah haka ne. Ma'ana in dai Allah ya sautin da Allah ya fara saukan mai da Ƙur'ani a shekara ta 41 ɗin nan, to manzon Allah shekara 23 ya yi in ba Ƙur'ani ba bai taɓa furta wani abu ba. Ma'ana duk maganar da muke ji ana cewa manzon Allah ya ce, to kawai ma'ana sai dai in aka zo aka ce ya Rasulullah ya zami kaza, sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, sai shu. Dan girman Allah akwai hankali a cikin wannan? Kai yanzu kana iya ka fassara Qur'ani kai ƙarin bayani.
Amma manzon Allah bai da wannan mandate. An ce maka manzon Allah yayi, ka ce a kai baka yadda duk wani abu da za a ce manzon Allah yayi a kawo maka ayar Qur'ani. Shi yasa ni tambayar da nake ta faɗa a yi musu, su ya aka suka san annabin ma, ya aka suka san shi? Shi kanshi annabi Muhammadin ya suka yi suka san shi? In ka ce ta hanyar Qur'ani ne, ta ya aka yi ka san Qur'ani? Su kaga gaba ɗaya sai kaga cewa contradiction ne kawai a cikin wannan al'amarin. So ko musulmi ba zai bauta wa Allah da contradiction ba. Ba contradiction a cikin musulunci, babu. Ina fatan muna ganewa. So saboda haka kun ga wannan aya kenan. To wannan ayar har wa yau malamai suka ce tana da kusan mahanga guda uku. Imam Sa'adi ya wani bayani mai kyau. Ya ce na ɗaya dai ku kalli ayar da kyau, kusan za ka iya kasa mutane da suka cancanci shiriya da zaman lafiya gida uku. Waɗanda suka yi imani kuma Allah ya datar da su, suka zanto cewa bayan imaninsu Allah ya kare su daga aikata shirka. Bayan Allah ya kare su daga aikata shirka, wannan shine nau'in zalunci cikin nau'o'in zalunci guda uku da muke da su. Domin zalunci kala uku ne. Akwai zalunci ga Allah, shine shirka. Akwai zalunta kai, shine aikata aikin sabo. Akwai kuma zalunta abokanan rayuwa. Duk wannan nau'i ne na zalunci. To malamai suka ce kowanne a cikin wannan nau'in na zalunci yana da alaƙa da shiriya da rashin zaman lafiya. Akwai mutanen da suke samun rabauta da shiriya cikakkiya da kuma zaman lafiya cikakke. Su ne waɗanda suka yi imani, ba su yi shirka ba, kuma ba sa zaluntar kansu ta hanyar ƙin yin abin da Allah ya sa su ko yin abin da Allah ya hana su. Suna iya ƙoƙarinsu su ga sun kiyaye wannan. Sannan kuma ba sa zaluntar mutane abokanan rayuwarsu. To wa'innan su ne masu cikakken zaman lafiya, kuma wa'innan su ne masu cikakkiyar shari'a. Wa'inda suke su ne na dab da Ubangiji kenan, as-sabiquna as-sabiqun kenan. Wanda Allah ya ce ula'ikal muqarrabun, su ne na kusa da Allah wa'innan. Akwai su suna nan cikin bayin Allah. Duk wani haƙƙi na Allah in dai ya shigo, ba yadda za a yi su ɗauka su ba wani. Kuma za su iya ƙoƙarin su ga abin da Allah ya ɗora musu na dokoki sun kiyaye. Sannan kuma za su iya ƙoƙarin su ga mu'amala ta haɗa ka da su, ba za su zalunce ka ba. Har da su zalunce ka, gara kai su ƙyale ka, kai ka zalunce su. To wa'innan su ne masu cikakken zaman lafiya, kuma su ne wa'inda suke da cikakkiyar shiriya. Category na biyu su ne waɗanda Allah ya taimake su sun yi imani, Allah kuma ya sa ba su shirka ba, sun tsare imaninsu gam, sun ƙi yadda shirka ta shigo cikin shi. Amma fa ta fuskar abin da Allah ya sa su da abin da ya hana su a karan kansu ko ‘yan uwansu, yau fari gobe tsumma, ana iya aukawa ciki. Wataran suna iya aikata ayyukan sabo, wataran suna iya ƙin yin abin da Allah ya sa su, wataran suna iya yin abin da Allah ya hana su. Sannan kuma za ka iya tsintar ma sun cuci wani. To wa'innan malamai suka ce su kuma suna da zaman lafiya gwargwadon imaninsu da bin su ga Allah. Saboda haka su ba complete zaman lafiya suke da shi ba. An gane ko? Za su iya samun zaman lafiya amma ba complete ba ne. Akwai lokacin da firgici zai iya zuwa kansu. Sannan kuma shiriyar su ita ma ta samu gibi. Ina fatan mun gane. To sai wa'inda su ba su ma yi imanin ba, ballantana su kiyaye dokokin Allah a karan kansu, su kiyaye dokokin Allah ga 'yan uwansu. To su wa'innan ba shiriya ba zaman lafiya. Wannan shine category guda uku wanda yake da alaka da abin da Allah ya faɗa na zaman lafiya da kwanciyar hankali da shiriya a cikin wannan ayar. Saboda haka mutum ya iya ƙoƙari ya ga cewa yana cikin category na farko. Ko da ya auko cikin category na biyu, to ya riƙa raka shi da istighfari da tuba. In haƙƙin wani ne shi kuma cikar tuba a haƙƙin wani Shine ka ɗauki wannan haƙƙin ka mayan masa. Amma dan ka kwana ka ci kuɗin wani, ka ci dukiyar wani, ka ci dukiyar ƙasa, ka kwana kana istighfari, ka kwana kana sallah, ka kwana kana umara, Allah zai yafe maka abin da yake tsakaninka da shi na ka karya dokar shi ya ce kar kai kayi, tunda ka tuba zai yafe maka. Amma su kuma ma'abota haƙƙi da waɗanda suke raye da waɗanda ba sa raye za su ci kuma kwalarka a gaban Allah. Saboda haka shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san akwai haƙƙin wani a kan shi, to ya warware kansa daga wannan mugun ƙullin tun kafin ranar da ba zinari ba azurfa ta zo. Manzo Allah ya ce ka warware wannan ƙullin da kake da shi tsakaninka da wani wanda ka san akwai haƙƙin shi a kanka, ka ƙwace mai fili, ka je da kai aka haɗa baki aka zalunce shi aka ƙwace mai mota, ka satan mai kaza, an biyo da wani abu ta hanyar ofis ɗinka ka karkatar da shi, ka mai da shi naka personal ko wani abu, wannan haƙƙin Allah zai bincike shi. Wallahi tallahi ba wanda zai tsallaka ya wuce wannan gadar sai ya yi aman abin da yake haƙƙin wani ne a cikinsa. Wallahi sai ya biya. A nan wasu za su zo da sallah cikakkiya, lada cikakke. A nan wasu za su zo da ladan azumi. A nan wasu za su zo da ladan aikin hajji da zakka da duk wata ibada. Amma kuma Allah zai ce to ai akwai layin masu bin bashi. Allah zai ce su layi. Ku menene naku? Ya Allah, mu ne nan 'yan Najeriya. Wannan aka yi bajet ɗin wutar lantarki shekara kaza kaza ana yi, wannan kuma dai wutar lantarkin nan bata samu ba, kuma muna da haƙoƙi a ciki. To su waye suka ci kuɗin wutar lantarki su fito? Sai an yi wannan a gaban Allah. Ku kuma ba, ya Allah, mu rashin magani a asibiti ne ya kashe, kuma gwamnati ta yi bajet ta bayar. To tun daga kan waɗanda suka yi bajet ɗin har zuwa waɗanda aka wa bajet ɗin da waɗanda suka yi implementing budget ɗin, wallahi sai kowa ya fito. Kowa sai ya fito. Kuma kowa sai ya yi bayani tsakanin shi da Allah ba tafinta. Manzon Allah ya ce haka za a ci gaba da ɗauka. To ko ba wannan ne kaɗai ba, akwai wani haƙƙin da zaka gani haƙƙi ne kawai na zalunci, ka cuci mutum, ka mai ƙage, ka ce mai ɓarawo kuma ba ɓarawo ba ne, ka ce mai mazinaci kuma ba mazinaci ba ne, ka ce mai azzalimi ko ba azzalimi ba ne. Shi ma wannan haƙƙin sai Allah ya fito da mutane an yi ƙisasi. Me yasa ka ci zarafin shi? Me ya maka? Shi sa nake ga muku ko inna abubuwa ‘yan kaɗan ne za su hana su shiga aljanna. Kun ga haƙƙi, in dai haƙƙi ne haƙƙi, to wallahi mutum ya kiyaye haƙƙin wani. Ba mai dagaza mutum irin haƙƙin wani, shine babban bala'i. Saboda haka mu yi iya ƙoƙari mu ga muna kiyaye amanoni da Allah Maɗaukakin sarki ya danƙa su a hannayenmu. Wannan yana ɗaya daga cikin damuwar da muka shiga a cikin wannan ƙasar. Wanda kun ga wannan ayar daga cikin abin da take fito mana da shi tana nuna mana irin muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mun san muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu labarai a cikin Alƙur'ani ayoyi da dama. Allah ya ba mu labarin Makka, ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ya goranta wa mutanen Makka na wata gagarumar falala da ya musu. Ita ce Allah ya magance musu matsalar yunwa. Kun ga food security kenan. Sannan Allah ya magance musu matsalar firgici da suke fama da shi. Akwai gurin da Allah ya fito da wannan gabar sama da sama da haka. Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman amina.
أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce ya ku mutanen Makka, yanzu nan ba mu sanya muku gari amintacce mai alfarma ba wanda yake zaman lafiya shine a cikin wannan garin amintaccen gari.